A nan kuma tsohon sarkin Kano Sunusi Lamiɗo Sunusi na biyu ya yi tattaki har zuwa fadar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda suka yi tattaunawar sirri a tsakaninsu. Tun bayan dai wannan tattaunawar sirri da suka yi a tsakaninsu, har yau har ila gobe babu wanda ya san me suka tattauna akan wannan al'amuran da suke faruwa. Amma mutane kuma suna fassara kai akan wani abu na cewa ba komai bane ya kai Sunusi Lamiɗo Sunusi na biyu, tsohon sarkin Kano, ba komai ne ya kai shi ba fadar shugaban ƙasa, sai dai akwai abin da yake nema a fadar shugaban ƙasar Najeriya, yana so ne a mayar da shi kujerarsa ta da. Inda kuma mutane suke cewa Sunusi Lamiɗo Sunusi na biyu baya buƙatar da ya koma masarautar jihar Kano da ya ci gaba da yin mulki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka, sannunmu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Mai saurare, idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu na farko, da ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baka damar isa ga sababbin bidiyoyinmu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode, mai saurare. Wannan tattaunawar sirri da aka yi da tsohon sarkin Kano Sunusi Lamiɗo Sunusi da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, bayan wa'annan hotunan sun fita, mutane suna ta fassara wannan zaman da suka yi a tsakaninsu na cewa abin da ya kai tsohon sarkin Kano Sunusi Lamiɗo Sunusi na biyu ya kai shi ne gurin Bola Ahmed Tinubu domin ya gyara wata fadarsa a gurin Bola Ahmed Tinubu, domin a mayar da shi dai kan kujerarsa ta kan mulki a jihar Kano, inda mutane suke cewa gaskiya a yanzu dai bai kamata ba dai a ce za a mayar da tsohon sarkin Kano Sunusi Lamiɗo Sunusi na biyu kan kujerarsa a jihar Kano. Mai saurare, ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka domin kawo ma labarai.